Girma gwamna, zai zama karamci gare ka ga abin da ba a san ka da shi ba. Na faɗa, idan ka faɗa ana sa ran kana cikawa. Duk taron masallacin nan idan ka tara, da wuya ka samu mutum 100 da ya samu kuɗin nan, kuma a cikin kasuwan nan kuma mutum 1000 aka ce za a ba can ba ita kaɗai. Don haka rabo bai yi ba. Girma gwamna ya sa tubarun hangen nesa na ganin al'ummar jihar Zamfara suna cikin halin kunci, ya ware wasu maƙudan kuɗi, ya ce za a je da al'ummar jihar Zamfara daɗi ko ta kalma mai kama da wannan. Akwai tallafi na 500,000 wanda ba bashi ba ne, za a ba mutane ne 500,000 domin su ma su san ana yi da su. Kyauta ne, adadinsu dubbai ne, amma an ba Chamber of Commerce 1,000. To shi da aka zo rabo sai aka fara ɗan waken zagaye, wasu shafafu da mai ake bayarwa su cika a ba su kuɗin a ƙirga, ba a kan tsarin da ya kamata kowa ya samu ba mai rabon samu. Kamar Chamber of Commerce da wasu ƙungiyoyi sun karɓi waɗannan kuɗaɗen, ba su samu ba kusan wata 2. To irin wannan yanayin shi ne su waɗannan talakawa suke tsegumi an cuce su. Za muka ce mai girma gwamna ya taimaka ya bincika ya an so mutane haƙoƙan nan da ya ce zai ba su, ya ba su. Sannan ƙungiyoyin da kuma suka yi wannan tsari ba da kyakkyawan manufa ba, to idan babu wannan abin ɗin, babu kira, to me zai ci kawai? Ku ba mutane kuɗin su, hanyar da kuka su kuɗin su, ku ba su kuɗin su. Idan ba ku yi ba, kun ci amanar mutane. A taimaka a ba mutane wannan abu. Mutane suna cikin mawuyacin hali. Zamfara, ina faɗawa ina maimaitawa kullum, ku sani tattalin arzikin Zamfara guda biyu ne, gudan ya mutu, noma ne da kiwo, babu shi, sai albashin gwamnati. Magana akan amana ko ba da amana, mun yi magana akan abin da ya shafi ita amanar, mahimmancinta, daraja take da ita, karamci da rawa take takawa wajen samar da tsoron Allah da kuma inganta rayuwa da kuma ƙarfafa imani wanda yake tsarkake ga Allah Ubangijin duniya baki ɗaya. Godiya tabbata ga Allah shi kaɗai, salati da tsira su tabbata bisa ga annabin da babu wani bayan shi. Ku sani ita amana fadila ce, daraja ce daga cikin mafi ɗaukakar darajoji, kuma aiki da ita ɗaukaka ne kuma karamci ne, sannan hanya ce da ke samar da tsoron Allah da gyaran rayuwa da mu'amala. Ku sani ita amana dalili ce tabbatuwar imani, imanin kuma tsabtatacce wanda ake yin shi ga Allah Ubangijin duniya. Sannan ita amana sifa ce wacce take ba da damar samun rahama ga su ainihin talikai. Na daga cikin mafi girman al'amarin amana da ɗaukakarta da kuma girman haɗarin da ke cikinta, amana fa ce Allah Maɗaukakin Sarki ya bijiro ma halittu manya-manya, duwar watsu da sammai da ƙasai su karɓa, ɗan adam ya tara kai ya ɗauka. Allah ya ce: "Inna aradna amanata ala samawati wal ardi wal jibal." Hakika mun bijiro da amana ga ainihin sammai da ƙasai, ba su ɗauka ba. Muka bijiro ma duwar watsu manya, ko sa iya ɗauka, su aka kasa ɗauka. Ɗan adam ya tara kai ya ɗauka. Allah ce: "Innahu kana zaluman jahula." Ɗan adam ko shakka babu halitta ce wacce ke cike da ainihin zalunci. Ɗan adam jahili ne, domin da ya san abun da zai je ya dawo akan amana da bai karɓa ba. Ku sani ita amana na da ma'anar kishiyar yaudara ko ha'inci. Ba wani dogon karatu ba ne, amana kawai ya ka tambaye ka mai amana, shine kishiyar ha'inci. Wannan shine amana. Ana amfani da wannan kalmar bisa ga dukkan abun da aka saba ko aka ainihin wato san shi a wurin mutum kuma aka same shi a wurin mutum. Idan aka baka abu aka same shi a wurinka, To ka zama mai amana. Sannan akwai amana ta wajabci na zamantakewa, akwai kuma da shari'a ta ɗora wa mutum, kamar ibada, akwai amana a cikinta, kamar ajiya tsakanin mutum da mutum akwai amana. Sannan na daga cikin mafi girman ajiya wacce fi komai mahimmanci idan aka baka ita ka riƙe, shine riƙe sirri. Kada ka zama mai fallasa, kada ka zama mai tonon asiri, mai ƙoƙarin cin mutuncin mutane, mai ƙoƙarin ganin iyakar mutane, mai ainihin jiran kus ka je kawai ka fallasa, ba ka da aiki sai bin diga-digan mutane. Kar ka zama haka. Yin hakan da fallasawa, wannan cin amana ne. Ya zo a cikin wato umarni da kiyaye amana daga Alkur'ani. Allah madaukakin sarki ce: "Falyu'addil ladhi utumina amanata." Wanda aka amince ma, to ya bayar da amanar da aka bashi, sannan ya ji tsoron Allah Ubangiji a wurin kiyaye amanar. Kar ka ci amana ko wace iri ce. Amanar dukiya ce, amanar ilimi ce, amana ce ta makotaka, amanar auratayya ce, amanar renon 'ya'ya ce, amana dukkan wani abu da aka ce amana ce, gashi kula da shi, gashi aje, wannan wajibi ne ka isar da shi. Rashin yin haka sunan shi cin amana, sunan shi ha'inci, sunan shi yaudara. Kai kuma yi, sunan ka maha'inci, sunan ka macuci, sunan ka mayaudari. Ya zo a cikin wani hadisi da Al Bukhari ya fitar da shi, ya ce: "Man akhadha amwalan nasi yuridu ada'aha", duk wanda ya karɓi dukiyar mutane da nufin ya mayan musu da abusu, to Allah zai taimake shi mayan musu da wannan dukiyar da ya karɓa. Idan ya karɓa, a zuciyarsa akwai wani abu na sharri, na khiyana, bai da nufin biya, yana jira ne kawai ya samu sa'a a matsayin wato zai yi abin da ake ce ma yaudara ko ha'inci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah zai ƙyale shi, ko kuma dukiyar Allah zai bata ta. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi. A wata ruwayar ya ce: "Addil amata ila man itamanak", ka ba da amana zuwa ga suka amince maka. "Wala takhun man khanaka", kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Kada ka ce amma sai ka rama. Yaudara ka aka yi, to kai ba za ka rama da yaudara ba, sai dai da mafi kyawun hanya domin gyara. Kada ka ce "If you can beat them, join them", wai in ba za ka iya hana su ba, to ka tafi ai tare da kai. Kada ka bi wannan, kada ka shiga wannan wagon din. Yan uwana masu girma, ku sani majalat, wato fage da amana take taka rawa, yana da yawa, suna da kuma nau'o'a daban-daban. Daga ciki akwai amana mafi mahimmanci, ita ce amana da aka ɗora ma wajabcin yi, ko kuma haƙoƙi da suka rataye a wuyanka, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ka da su, ka kiyaye su, ka tsare su. Ina amana wacce ta shafi al'amarin addini, ita fi kowace girma, ta fi kowace wahala. Azumi ne, za ka shiga ɗaki ba kowa da kai sai Allah, ka fito baka ci baka sha ba, baka yi jima'i ba. Wannan na daga cikin amana. Haka ko kuma amma take da alaƙa da ainihin wato tsare rayuka, ɓangaren lafiya ne, ɓangaren tsaro ne na ƙasa, aka ɗora ka ka tsare ma mutane lafiya, ka kula da isan musu da saƙon abin da zai ba su kariya ga rayuwarsu. To wannan amana tana da nauyi fiye da kowace amana bayan ta addini. Haka ta kiyaye hankula, kai dan NDLEA ne, kowace ma'aikata ake ta tsaro wadda za ta ba da lafiya da kariya ga ainihin hankulan mutane, ka bari ana supplying din miyagun ƙwayoyi, ana buɗe kantuna, ko kuma kana sayarwa kai da abubuwan da suke jirkita tunanin mutane ko hankulansu, to ka ci babbar amana. Sai kuma amana ta shafi tsare mutuntakan mutane. Ɗan Hisba ne kai ko wani mai kama da shi wanda haƙƙin kula da tarbiyya na a kanka, kana kallo ana alfasha.
Ka yi shiru ka ƙyale, ba za ka yi ba, to Allah zai tambaye ka. Allah sai ya bincike ka, kuma za ka yi masa bayanin dalilin da ya sa ba ka yi ba. Don haka abin na da girma, yana da nauyi. Ɗan uwana musulmi, ka sani ita amana a cikin ibada na nufin ka tsaya tsayuwar daka wurin yi ma Allah biyayya, kana mai tsantsanta bauta zuwa ga Allah, a lokaci guda kuma kana mai bin sawun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka shiga gaban Annabi ba bil qawli wal amal, da magana ko aiki. Ba za ka yi ba sai in Annabi ya ce kai ko ya yi. In kuma ka zo yin, ba za ka wuce shi ba. Wannan shine ka ba da amana a wurin addini. Domin me? Shi addini amana ce Allah ya baka. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya ga wani na alwala, sai ya ga ya bar lum'a, sai ya ga lum'a tana haska. Annabi sai ya yi kira, ya yi gargaɗi, ya ce: "Wailu lil aqabi minan nar, wailu lil aqabi minan nar." Azaba ta tabbata game diga-digin da aka bari da lum'a. Saboda haka wajibi ne a addini ka kula, ka kyautata kai shi da yake. Idan baka yi ba, ka ci amana. In ka gani kuma, ka faɗakar. Wannan shi ne ainihin sauke wato amana a wurin abin da shafi ibada. Mu'amala a wajen amana, wajen mu'amala na nufi shine kai mu'amala da mutane da irin abin da ake son su yi mu'amala da kai. Ba ka son a cuce ka, kar ka cuci mutane. Ba ka son a dariya ka, kada ka wa mutane dariya. Wannan shine ma'anar amana a wajen mu'amala. Ka kasance mai yin nasiha da bayani ga mutane a matsayinka na malamin addini, ko kuma wanda Allah ya fahimtar, ko Allah ya baka damar faɗa a ji. To ka ainihin mutane nasiha da bayani kyakkyawa wanda za su gane. Ka kasance mai tsare haƙoƙin mutane, kar ka danne masu kamar yadda baka son a danne maka. Ka ba su haƙƙinsu, kar ka cuce su, kar ka gwada musu ƙarfi ka danne su. Wannan haƙoƙi kuma na nufin haƙƙi na dukiya wanda aka baka amana ko waninta, wanda yake ga al'ada an san wannan abu amana ce, kamar duba mun kaza. To ta dukiya uwa uba, ka tsare mutane dukiyarsu. Idan kana shugaba, shugaban ƙasa ne kai, minista ne kai, gwamna ne kai, chairman local government ne kai, shugaban ƙungiya ne kai, limamin masallaci ne, kowane ne kai, akan dukiyar mutane ka tsare musu dukiyarsu, ka tsare mutane dukiyarsu. Idan Allah ya kai ka ɓangaren lafiya, aka ce kai ne ministan lafiya, abinda aka ba lafiyan nan, to ka isar da shi zuwa ga waɗannan wurare. Kar ku maida mutane lebarori su zama bayi, ku zama daƙiƙai tiburan jahilai waɗanda ba ku da fasaha sai bautar da talakawanku. Ka ce ba ka da dabara, duk arzikin da Allah ya ma ƙasa irin Najeriya, wai sai ta haraji za ka riƙe Najeriya. Kana kwaikwayo kofi daga waɗanda suke maciyata ne, Allah ya ciyata ƙasashensu, kafurai waɗanda suke rayuwa akan haraji, ka ce da shi za ka riƙe ƙasarka. Muna da zinari, muna da azurfa, muna da, muna da, muna da. Kai, ko population ɗin mu arziki ne, amma ya zama aikin banza saboda babu jagoranci na gari. Allah ya sauka. Don haka yanzu hankalinsu ya koma akan haraji. Idan ka je asibiti, kuɗin shiga ake nema. Ilimi ma kuɗin shiga ake nema. Duk inda za ka je, kuɗin shiga ake nema. Abun ya tashi daga gina kasuwanni, ku biya kuɗin ruhuna, ku biya abun da ya kamata ku biya, tun da kayan gwamnati ne, ita gina abun da nata ne, wurin kasuwanci ne, akwai haraji, akwai revenue, babu laifi. To amma a ce lafiya nan ake neman kuɗin shiga, Wurin ilimi ne ake neman kuɗin shiga, har ma a ce wai ku riƙe kanku. Yaushe talaka zai rayuwa irin wannan tsari? Muna fatar Allah subhanahu ta'ala ya ba su ikon gyarawa masu wannan ɗabi'a. Abu da ke fahimta shine abu suke so su gaya muku, ku bar muna ma'adanayyan ƙasar nan da Allah ya ba da, ku riƙe kanku, mu za mu kwashe wannan. Kawai misalul hal abin da ke nuna kenan. Shugabannin ƙasar nan abin da kawai yaren da suke so su yi amfani da shi kenan, amma ba su fito fili su gaya mana ba. Sun haɗa kansu wuri guda, ba gwamnoni, ba ministoci, ba dukkan su fahimta su guda, a dai tara haraji a raba su gwamnoni, a ba su masu yawa, su sai motocin miliyoyin kuɗi 500, 300 suna hawa, sannan kuma a kewayo muku da haraji sai kun biya 15% zuwa 25% har 30 something percent. Ka samu miliyan 1, akwai yiwuwar wai a cire maka 150,000 ko 250 a shekara. Kai ka zama kawai bawa na gwamnati. Wannan zalunci ne. A musulunci akwai haraji, amma ba irin wannan ba. Akwai tsari da musulunci ya shata. Hatta idan za a kawo ƙasa daga kaya daga ƙasar waje don amfani al'umma, ana sassauta maka don al'ummar ƙasar ta abin nan. To ina ga wanda a ciki kuma a ce a ɗora masa individual, a ce wai kana da haraji zaka biya, wai daga 840,000 kana mu'amala su a shekara sai ka biya haraji. A lokacin da kuma ga azurfa can, ga zinari can, ga komai, ga man fetur ba a lissafi, sun kwashi. Allah ya sauka. To mafi girman amana dai na daga cikin girman amana shine tsare dukiyoyin mutane. Abu na gaba shine amana a wurin iyaye. Wajibi ne su tsare amanar da Allah ba su 'ya'yansu, su tarbiyyantar da su, su gwada musu addini. Kar ka haifi 'ya'ya ka yi neglecting nasu, ka yi ko oho da su, ka bar su babu aƙida mai kyau saboda neman arha, ko kuma baka da abun yi, ka mai da kanka zaune gari banza, ka kuma zubo 'ya'ya har ya kai ga makarantar islamiyya ma baka biya, za ka bar 'ya'yanka wasu zo su farauce su. Abin da ke faruwa kenan, sai mutum ya zo ya buɗe makarantar allo, ɗan Kala Kato ne, sai a saka mashi 'ya'ya, ya zagi annabi, ya zagi duk malamin da ke son ya zaga, saboda baka iya biyan kuɗin makaranta, ka zama zaune gari banza, ɗanka sai ka miƙa ya can. Wani lokacin ba ƙoƙarin mata ne ke kai 'ya'yan ma makarantun ne, kai baka ma kai ɗan ɗan naka makaranta, sai dai matarka ta ce to tunda ya kasa biya ma islamiyya, to ka tace makarantar can, sai ta kama hannu shi ta kai. Wani lokaci wajen zandiƙai sufaye waɗanda ba su da addini, su zagi Allah, su zagi annabi, suna wasa da shi. To a yanzu zamani ne na social media, clip na nan na clip na nan na yawo, za ka ji mutum ya ce mu ne muke cin gyaran Allah in ya yi kuskure a cikin Qur'ani, kuma su ake ba 'ya'ya su karantar. Irin mutumin da ce ko annabi ya ce ba kyau sai mun yi shi, su ake kai maya, saboda su ne karatunsu ba a biya, tunda su jama'a suke nema, saboda sun fahimci gwamnatocinmu na siyasa ne da su da taron mutane ake yaudarar su. Duk wani abu da haka ana yi yanzu na a ce ana wani maukibi, ana wani zagayen maulidi, wallahi ana yi ne don a gwada ma gwamnati ana da yawa. Shi kenan, duk abin da sai an raba da su. Shi ne kawai a gwada mu gwamnati suna da yawa. Ta kuje da yawan, amma gwada mutane addini. Sai kaga mutane ana kai 'ya'yan mutane a wajen 'yan Kala Kato, kuma waɗannan zindiƙan mutane. Muna faɗi, ba mu ce wane zindiki ba ne, amma ayyukan da ake zindiƙanci ne. Ba mu da damar mu ce ma kai kafiri ne, amma aikin da ake zindiƙanci, duk mutumin zai buɗe baki ya ce zai ci gyaran Allah idan Allah ya yi magana a cikin Ƙur'ani, arne ne. Amma ban ce malam wane, ban ce wane ba. Wannan kawai riga ce mara wuya. Shi a ka'ida ba a takfirul mu'ayyan.
Kuma da san duk taron nan za a yi da ni akan cewa mutumin da zai ci gyaran Allah, babu wani abu za ka yi ka iya fahimtar da mu cewa wai wannan wani language ne, wai wani yare ne, ana so a mai da mutane Kiristoci. Wai faɗin wani abu shine wai illa a cikin mutane, wai baka neman zaman lafiya, a bari a tawa addini sunkuru, ana halakar da mutane. Ina amfanin sallarka? Mutane sun raina Allah, su raina Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi dole a faɗa muku, da jininmu da rayuwarmu dukkansu sadaukarwa ne ga addinin da idan babu addinin nan, me amfani rayuwarmu? Alfazazi yake cewa idza dinu lam yakmul fala kanat dunya. Mai shirin ne kenan ko? Idza dinu lam yakmul fala kanat, in dai babu addini to kar Allah ya sa duniya ma ta wanzu, Allah ya tada ita yanzu, me amfanin rayuwa? Kana sallah baɗi ba baɗi ba, me amfanin baɗi ba rai? Babu amfani. Don haka dole ne a gaya mutane addini, su bauta ma Allah ala basiratin. Wannan kenan. Abu na gaba shine amana akan dukiya. Mun yi magana daidai wannan gabar. Akwai abu da ke so yi magana a kai. Na yi satin da ya wuce, mutane suka yi ta surutu, aka ta mata fassara daban-daban. Abin da muke cewa shine mai girma gwamna ya sa tubarun hangen nesa na ganin al'ummar jihar Zamfara suna cikin halin kunci, ya ware wasu maƙudan kuɗi, ya ce za a je da al'ummar jihar Zamfara daɗi ko ta kalma mai kama da wannan. Akwai tallafi na 500,000 wanda ba bashi ba ne, za a ba mutane ne 500,000 domin su ma su san ana yi da su. Kyauta ne, adadinsu dubbai ne, amma an ba can ba kuma 1,000 in ba manta ba. Akwai miliyan 1 wacce babu guarantor, za a ba da ita bashi ga individuals. Wannan ko kana da kadara ko baka da kadara, za a baka ita. Akwai masu miliyan 5, akwai masu 10, akwai ɗan kasuwa za ba su bashi ne sai da collateral kuma za su biya. Akwai ma hannun kyauta su ɗan kasuwa irin su manya ɗin. To shi da aka zo rabo, sai aka fara ɗan waken zagaye, wasu shafafu da mai ake bayarwa su cika a ba su kuɗin a ƙirga, ba a kan tsarin da ya kamata kowa ya samu ba, mai rabon samu. Labari ya zo mana akan wannan ana yi daɗa wake yi, ni ban san kowa ke yi ba, amma saƙo ne domin ya isa zuwa ga inda ya kamata ya isa. Mai girma gwamna ya diba, ya dawo da tunanin shi akan talakawa nan da ya hangi cewa ya kamata ya taimaka musu. A sakamakon haka na ƙara da cewar akwai waɗanda ba su da gaba ba su da baya, saboda talauci ya musu ɗaurin demu. Wani waya sai da ake ce ma analog ko rakani masai ko wani abu mai kama da wannan, ya sai da 8,000, 7,000, ya biya kuɗin registration a ƙungiya, domin ƙungiya ba za ta tsaya ma ba sai ka zama ɗanta, kamar Chamber of Commerce da wasu ƙungiyoyi sun karɓi waɗannan kuɗaɗen. To abin da ya rage, mutum sai ya je ya ce fanar ya kashe kuɗin. Wani bai ma da wayar, kuɗin matarsa ta yaranta ko wani yarsa ko haka, kuɗin suka lalace. To abun ya tafi kusan wata ɗaya da wani abu, shiru kake ji wai mala ya ci shirwa, ba su samu ba kusan wata 2. To irin wannan yanayin shi ne su waɗannan talakawa suke tsegumi an cuce su. Za ka muka ce mai girma gwamna ya taimaka, ya bincika, ya an so mutane haƙoƙan nan da ya ce zai ba su, ya ba su. Sannan ƙungiyoyin da kuma suka yi wannan tsari ba da kyakkyawan manufa ba, to idan babu wannan abun nan ɗin, babu kira, to me zai ci kawai? Ku ba mutane kuɗin su, hanyar da ku ba su kuɗin su, ku ba su kuɗin su. Idan ba ku yi ba, kun ci amanar mutane. In ku akwai yarjejeniya cewa za a yi marista 5000 naira ne as a member na ƙungiya, to wannan kuɗi na ƙungiya ne.
Amma dai idan an gina akan wannan kuɗin ne, ba a samu da kuma mutane kuɗin su. Maganar no refundable, wannan zalunci ne, ba addini ba ne. Mu kuma muna da addini. Bai yiwuwa ka zo ka shi kuɗin mutum, za ka masa aiki ba ka yi masa kuma ka ce ka ci halas. Wannan zalunci ne. Wannan shi ne abin da muka faɗa. Aka zo ana masa wata fassara, an yi kaza, an yi kaza. Babu wannan a cikin tsari na. Idan na hau mambari, ba na ganin ka, Allah nake gani. Kuma ina fatar haka zama ta ko shi ne rayuwata. Ko da zan sauka kan mimbarin nan ne, ba shi ban san zan hau shi ba. 18 years da na dawo Zamfara, ban san zan yi limanci ba. Inda na yi, na yi can, na aje, kuma baruwa ne ta abina. Ban san zan iske shi anan ba. Don haka kaddarar Ubangiji sai ta kaddara zan dawo kan shi. Ba wai ni na ce limanci shine aiki na ba. Ni dan kasuwa ne daidai da ku. An gane ko? In na dace in ci gaba, in ban dace ba ku sa wani in ci gaba da sana'ata. Wannan shi ne tsari na. Amma zalunci ne ka anshi kuɗin mutum baka bashi ba. Sannan kuma mai girma gwamna, zai zama karamci gare ka ga abin da ba a san ka da shi ba. Na faɗa, idan ka faɗa ana sa ran kana cikawa. Duk taron masallacin nan idan ka tara, da wuya ka samu mutum 100 da ya samu kuɗin nan, kuma a cikin kasuwan nan kuma mutum 1000 aka ce za a ba can ba ita kaɗai. Don haka rabo bai yi ba, rabo bai yi ba. A taimaka a ba mutane wannan abu. Mutane suna cikin mawuyacin hali. Zamfara, ina faɗawa, ina maimaitawa kullum, ku sani tattalin arzikin Zamfara guda biyu ne. Gudan ya mutu, noma ne da kiwo, babu shi, sai albashin gwamnati. Mu 'yan kasuwa da wata ya kai biyar, shida, bakwai, muna rungume hannunmu ne. Duk buƙatar da muke ta mun riga mun sallama, sai wani wata. Don haka wannan hace kamata a taimaka domin mutane su sake yunƙurwa, ana kaka su juya kuɗin nan. Muna fatar wannan sako zai isa zuwa ga inda ya kamata ya isa. Da fatan Allah subhanahu wataala ya riko da hannuwayen shugabanninmu, hannuwan shugabannin Allah ya riko da shi, ya taimaka su yi muna adalci. Muna roƙon subhanahu wataala ya ba su fasaha da dabara, Allah ba su mataimaka nagari da za su yi riko da hannayensu su taimaka musu su yi abu da ke shine daidai, kuma Allah zai yarda da shi. Aqulu ma tasma'un.